Samima, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim.
Larai ta samu a tsakar gidan, wato matar yayansu Manjo wanda ya tafi cirani. Wanke hatsin tuwo take a ƙwarya saboda neman magana, sai kuwa ta ce, "Mutum ba shi da aiki sai halayyar maza, hakan ma a mazan tantirai. Allah dai ya shirya." Tsayawa Samima ta yi daga shiga ɗakin nasu na 'yan mata, kafin ta juyo ta kalli Kulu ɗin. "Ke, me kika ce yanzun nan? Kuma sannan ki faɗa min da wa kike?" Aikin banza, in na faɗi da wanda nake ma uwar me za a yi? Ƙarƙarinta dai borin kunya ne, ko za a dake ni ne yanda ake yi wa 'yan dabar Iye? Jijjiga kai Samima ta yi kafin ta wani yi bal da ƙwaryar hatsin a ƙasa. Ihu Larai ta fara tana kururuwa tare da ɗurawa Samima ashar duk wanda ya zo cikin bakinta. "'Yar bantan uba, ni zaki zubar wa hatsi? Ko uwarki ce ta saya min da zaki zubar min?" Shiru ta hiɗiye wani yawu muƙut, ganin yadda Samima ta saita 'yar wuƙa a maƙogwaronta. "Kika sake zagin uwata, sai na maida 'ya'yanki marayu, kuma na maida Manjo gwauron ƙarfi da yaji. Ki kuma sake ki gani, za ki ga ko ƙarya nake ko a'a. Banza karya mai bin mazan wasu kawai." Ƙwalo ido ta sake yi kafin ta ce cikin mamaki, "Dama kin sani? Don Allah kar ki faɗa wa Manjo, wallahi yanka ni zai yi. Banza ƙaramar 'yar iska, ashe ma tsoronsa kike ji. Shi ne har kika samu damar shiga harkata ko? A'a, ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Ki ma ƙara mana ki ga aiki da cikawa." Ta ja tsaki. Wucewa ta yi ta bar Kulu tana ɗebe hatsin da ke ƙasa. Har sannan jikinta rawa yake saboda kashedin da Samima ta yi mata. Ba kowa a ɗakin sai Salma tana ta danne-danne a irin wayar zamanin nan. Daga ganinta kaga irin matan nan ne masu ji da kansu. Duk da cewa kyakkyawa ce, don in ka ɗauke Samima duk matan gidan ta fi su kyau. Hakan ne yasa take harka da manyan alhazan da 'yan gidan ba sa yi. Ita ce 'yar Larai ta fari, wato yayar su Hanifa. Kwanan nan ta dawo daga bikin ƙawarta wanda aka yi a Abuja, su ne manyan ƙawaye. Samima ko kallonta bata yi ba, balle ta yi mata sallama. Kayan jikinta ta cire kafin ta fito daga ɗakin, daga ita sai tawul a jikinta. Fitowarta ne ya yi daidai da shigowar Sule Maye, yayan Labiru. Gidan abokin Manjo wanda tun bayan tafiyar Manjo cirani bai daina shigowa ana gaisawa ba. Lashe baki ya hau yi yana ƙare ma jikin Samima kallo. Da wani gashin bakinsa buzuzu, ga idon nan ya sha kwalli, da ƙyar kake ganin ƙwayar idonsa saboda shan sholi. Yauwa, yau na taki sa'a gaskiya, tunda idona yayi arba da wannan ɗanyar kazar yau. Kai, Rabbana yayi halitta a wajen nan. Kai, dole ma na je na samu tsohon nan, wato Baba Umaru, na miƙa 'yan kuɗi na a bani ke mu shiga daga ciki, tunda na ga ke ba ɗebi romo ka wuce ba ce. Ko kallon inda Sule Maye yake bata kalla ba, sai ma neman ruwa da take wanda zata watsa a jikinta saboda zafin da ake. Wani ɗan yaro ne ya zo wucewa ta kira shi. "Kai, zo nan, je ka ƙofar uwarka ka ɗebo min ruwa ka ce in ji ni." Da saurin jikinsa kamar zai kifa da ƙasa ya karɓa ya yi ƙofar tasu da gudu don cika umarnin nata. Sule ne ya dame ta da magana, don shi a ganinsa tana jinsa. Wani shegen kallo ta juya ta watsa masa kafin ta ce, "Kai, ka san Allah, duk da na san ba sanin sa kai ba, to ka tattara 'yan kafafunka ka bani waje. Ko kuma yanzun nan na yi maka wani naushi da sai na baje ka a nan wajen, sai dai a zo a ɗauke ka. Ka ga tsohuwa sai ta yi jinyar majinyata biyu ko?" Karɓar ruwan ta yi da yaron ya kawo mata, ta shige ban ɗaki tana jan tsoki. Sai da ta gama shirinta tsaf kafin ta nufi gidan ƙungiyar tasu. Lokacin ana shirin kiran sallar magariba. Wasu masallacin kan ma sun shiga, amma ita ko a jikinta, kamar ma an ce an yafe mata sallar. Lokacin da ta isa, su Burgu sun gyara wajen tsaf kamar ba shi ba. A kujerar da aka tanada ta hakimce tana wani shan ƙamshi.
Kayan ganimar aka baje mata a gabanta. Kaji ne sun sha suya mai kyau, jajaye sai tururi suke. Ga kuma lemu masu sanyi da kuma dula mai saka mutum ya ji shi a sama. Wata kururuwa su Burgu suka buga don daɗin ganin irin abun da aka kawo. Hannu ta sa ta yagi cinya guda ɗaya ta saka a baki. Kamun kuma kowa ya fara yagar nasa rabon. Kiɗa aka sa mai irin buga sautin nan, kowa yana rausayawa yana cika bakinsa da nama. Kai shugaba jar wuya, mu fa tunda muna ƙungiyarki mun more fa. Wace ƙungiya ce zaka ga ana siyan kayan daɗi ana cin wannan daɗin in ba ƙungiyar Sima jar wuya ba? Wani rausaya Sima jar wuya ta yi irin na wanda aka zuga shi ɗin nan. Ai ku bari kawai, sai ma idan an samu wata hanyar ta buɗe. Harka ta zo, sai dai ku ji ana ƙungiyar Sima jar wuya, sai ana cika fom kafin a shiga. Yihuhu, sai Sima jar wuya. Dukansu aka ɗauki ihu tare da shewa ganin irin kirarin da suka yi mata ya shige ta sosai. Salama ce a zaune ana ta taɗi a nasu gidan da ita da yamma, ita da surukanta da kuma kishin balbali. Hira ake yi wanda duk rabin hirar tasu gulmar gidan gandu ne. Ɗayar matar ce wadda duk zancen da ake yi bata saka baki ba, sai daga baya ta ce, Babar Labiru, wannan gulmar da kuke yi bata da amfani ko kaɗan. Abin da yake faruwa a gidan abu ne da ya zama tamkar ruwan dare a namu sauran gidajen, musamman ma ƙauyukanmu da kuma iyaye masu son ransu, wanda da ka yi wa 'ya'yansu faɗa gwara komai kai musu. Addu'a ya kamata mu dinga yi, ba wai mu dinga yayata laifin 'yan uwanmu ba. Ke wallahi ki yi min shiru, bana son wannan iya yin naki da kutubibi. Zaki wani zo kina yi mana wa'azi? An faɗa miki nasiha muke so? In nasiha muke so to mu je masallaci mana. Wani yaro ne ya shigo da gudu yana kiran Salame da ƙarfi. Babar Labiru, Babar Labiru, wai ki zo in ji wasu a waje. Wai buhu suka gani a bayan gidan can yana motsi. Suna buɗewa suka ga Labiru ne wai an ƙona shi da wuta a cikin buhun. Kuntun uba, kai me kace? Da gaske kake kuwa? Yau na shiga uku na lalace. Wane la'anannen ne a faɗin garin nan ya yi wa Labiru na haka? Wayyo na lalace. Amma Babar Labiru, kamata yayi ki yi addu'a ba ki dinga ihu ba. Dalla rufe min baki 'yar kan uwa shegiya. Wato ba za ki bar ni da wannan wa'azin naki ba ko? Yanzu haka ma da ke aka haɗa baki ina ga. Dan dama duk baƙin ciki kuke min da ni da 'ya'yana. Ganin faɗan na neman komawa kansu ne yasa kowa ta yi ƙofarta. Ita kuwa ta rufe hijabinta, bata sani ba ma ko daidai ta saka shi ba ta yi waje. Har sannan bakinta bai yi shiru ba. Sai da su Sima suka kai wajen ƙarfe 1n dare kafin kowa ya yi tunanin hanyar tafiya gidansu. Mashin ɗin Burgu ta ɗauka ta yi gaba. Yana ta magana amma ko juyowa bata yi ba bare ya sa ran za ta dawo masa da mashin ɗin. Hanyar unguwar su Samima ba kowa. Haka ta bi da wannan uban daren. Ga kuma duhun Allah da Annabi da ya lulluɓe sararin samaniya. A wannan lokacin babu yanda za a yi mace kamar kowacce ba irin Samima ba ta fito da irin wannan daren kuma a mashin ita kaɗai. Tana cikin tafiya ne ta ji alamun wani abu ya riƙe mata tayar mashin. Tsayawa ta yi cak da mashin ɗin, amma shiru bata ga kowa ba. Murmushin gefen baki ta yi da ta gano me hakan yake nufi. Tab, gaskiya an raina ni. Yanzu har ni wani zai riƙe ma tayar mashin? To me ake so na yi? Ihu ko kuma zubar mashin ɗin na bar shi a wajen? Kafin gobe wani ya lalubo ya sace ko? Tura mashin ɗin ta yi sai kuma ta ji tayar ta tafi. Wani yunƙuri ta yi ta sake tayar da mashin ɗin kafin ta ce, ya dai fi muku. A sauƙaƙe, don ni ba addu'a zan yi ba. Na ma tunda ba iyawa na yi ba. Kuma ba ihu zan yi ba, tun ba ganin ku nake ba. Kun ga ɓata lokacin ku kuke yi, ni ma ku ɓata min nawa. Saboda so nake na je na yi bacci kuma sai gobe.
A ga da me za ta zo a tare ta ana miƙa wuya. Har ta je bakin ƙofar gidan nasu bata bar surutunta ba, kamar wanda wani ne yake kusa da ita yana jin me take cewa. Alamun kamar mutum ta gani a bakin gidan nasu, kamar mace tana fira. Duba agogon hannunta ta yi tana murza ido. Ƙarfe 2 ta kusa, amma ga wata a ƙofar gidan nasu tana hira. Ƙundun uban can, me yarinyar nan take a waje a wannan daren? Mu manya ma mun gama mun dawo gida, amma ita tana waje. Bari na zo na same ku. A manne suke a jikin katangar sun laɓe ita da shi, har ba ka gane me ake ƙullawa a wajen. Samima ce ta sharo mashin ɗin da gudu. Suna kallon ta kuwa suka yi saurin bajewa da sauri. Sai da ta je ta kafa mashin ɗin kafin ta dawo wajen nasu tana gyara zaman gyalen da yake wuyanta da kuma wandonta, wanda rigar ta tattare saboda hawa mashin. Kaɗa ki ɗin ta yi a gabansu kafin ta ƙare wa saurayin kallo. Kai uban me kake yi a ƙofar gidan nan har ƙarfe 2n dare? Duk wanda ka samu ka lalata, tun ƙarfe 10 bai ishe ka ba, sai ka kai har ƙarfe 2n dare don zalama? Ka wuce ka bar wajen nan ko sai na saka karnuka sun canza maka kamanni tukunna. Da haka kam ai sai ka ja ta ku shiga cikin gidan zuwa kan gadon Baba Umaru ku ƙarasa tunda har yanzu bai ishe ka ba. Wato uban nata ma bata bar shi ba kenan. Cikin sauri da alamar rashin gaskiya ya bar ƙofar gidan yana sosa ƙeya. Harara ta bi shi da shi tare da cewa, shege mai siffar mayu kawai. Wai meye hakan za kina wani zagen man saurayi kamar wanda ya yi miki sata? Buge mata baki Samima ta yi cikin sauri kanan ta ɗora da cewa, har kina da abin cewa ke da na kama ki dumu-dumu da laifi a ƙofar gidanmu saboda ki jawo mana abin magana ko? Na sake jin bakinki, kin shige gida ko sai na yi ƙwalle da ke tukunna? Cikin ƙunƙuni Khadija ta fara cewa, kuma wallahi sai na gaya wa Umma abin da kika min. Na ga ke ma daga yawon ta zubar ɗin kika dawo. Kuma daga gani shaye-shaye kika yo, tun daga nan kina warin wiwi a jikinki. Me kika ce wai? Babu komai, ba abin da na ce. Tana faɗin hakan ta shige gidan da gudu, don ba ƙaramin aikin ta ba ne ta biyo ta ta ƙara mata wani dukan.
Sassafe masifar a gidan su Labiru ta ƙare. Don yanda Salama ta ga rana haka ta ga dare ita da Labiru da kuma mai maganin tofi, wanda ta ɗauko shi saboda ya yi ma Labirun magani.
Don ba ta da arzikin kai shi ko kemis ne bare kuma asibiti. Da safe har ya samu ya yi ɗan bacci saboda maganin da aka saka masa.
Sai dai fa su Labiru babu saka wando, zaman ɗaki ya kama shi kenan. Sai da safen ne Sale Maye ya shigo ɗakin uwar tasa duba Labirin. Salama ce ta kalle shi da takaici kafin ta ce, kun gan shi bawan mace kawai. Tun jiya ake ta maganar abin da aka yi wa ɗan uwanka, sai yanzu uwar taka ta biyu ta barka ka zo ka duba shi kenan. Wanda ya rako maza duniya kawai. Haba babar Labilu, ya kike yawa ne? Ni ina can ban san ma me ake yi ba. Don sai yanzu na tashi a bacci. Shine na ce bari na yi hankali na zo na duba shi da jikin nasa. Kuma ma da za ki ce Lubabatu ce ta hana ni zuwa ba. Ai ƙauna ce idan ta hana ni ma. Kuka Salama ta kawo tana fyace majina, ga ciwon Labirin ga kuma takaicin babban ɗan nata.
Dalla ni tashi ka bani waje. Yanzun nan ba sai an jima ba. Ka je ka ɗau matakin abin da aka yi wa Labiru don ba zan yadda ba wallahi.
Miƙewa ya yi da ɗan guntun ƙarfinsa ya ciro wata wuƙa a wandonsa wanda ya fita a cikin kalarsa saboda dauɗa. Wannan dole ne, yanzun nan zan je na kamo ko ma waye. Sai na farɗe masa wuya a yau ba sai gobe ba. Mu daman ai ta irin wannan harkar muka ƙware. Eh, na ji ana cewa wani a unguwar ya ga yaran Samima, wannan shegiyar yarinyar mai kama da 'ya'yan aljanu. Wai sun ijiye buhun da aka samu Labiru a ciki.
Ina da tabbacin ita ta yi wannan aika-aikar, don kowa ya san za ta aikata. Sule ne ya juyo ya kalli uwar tasa tare da cewa, Iye, Inna ban ji me kika ce ba. Wai Samima dai tawa kike nufi? Kai, ba mai taɓa min ita. Wanda nake jin ta a ƙashin raina, ai ko ke bana jin ki. Babar Rabilu ita ce fa surukarki wanda za a ɗaura auren kwanan nan. So kike idan na je na yanke ta a kawo miki suruka mai tabo? Inna lillahi, jama'a ku zo ku taya ni baƙin ciki. Wannan ɗa haihuwar banza na yi. Yanzu ni kake faɗawa ba wanda kake so sama da ita a duniya? Kuma wai har da ni? Bayan irin aika-aikar da ta yi wa ɗan uwanka? Tura Silar ta yi cikin ɓacin rai ya wancala gefen Labiru, wanda yake zaune an saka zani an lulluɓe masa gun da ya ƙone shi ɗin. Sai zazzare ido yake, maganar ma wuya take masa, kaman wanda aka ƙone masa bakin. Ɗan banza, ji yanda ka wani baje a ƙasa don kawai na buge ka. Dama uwar me zaka iya idan ka je ɗin? Duk ƙwaya ta gama haɗa ka tun daga baki har hanji. Wannan masifa da me tai kama? Inna gaskiya kar ki je gidan nan ki yi musu wannan masifar taki. Gidan surukanki ne fa. Inna, ba ita bace ta yi haka ba fa. Kar ki je ki ce ita ce ta yi min haka, na roƙe ki Inna. Yawwa, Inna kin ji abin da Labirun ma ya ce ko? In ma ita ce cikin soyayya zan lallame ta ta faɗa min. Dawowa ta yi tana ƙarewa 'ya'yan nata kallo, daga wanda yake kwance babu abin da zai iya an nakasa shi sai wanda shi da taɓaɓɓu ba su da maraba da shi da su. Cije baki kawai ta yi don takaici ta rasa ma mai za ta ce. Shashashu kawai, in ma asiri ta yi muku yau zai karye don ubansa. Zuwa gidan gandu kuwa ba fashi. In ya so idan na je ku hiɗiye zuciya ku mutu. Yau ko ni ko su a garin nan wallahi. Dan ba zan taɓa yarda ba. In ta kama ma kotu zan maka su. Mu je a yi ta shari'a daga nan har kotun ƙoli. Ko safiya bata gama wayewa ba, don wasu ma ko karyawa basu gama yi ba. Salama ta doko sallama cikin gidan gandu. Salamu alaikum, gafaran ku dai. Ko ba kowa a gidan ne? Wani yaro ne ya fito daga ƙofar su Larai ɗin ya ce, suna nan, amma kowa ya rufe ƙofarsa. Ina ne ƙofar su Samima, wannan shegiyar yarinyar? Tun kafin ya yi magana Larai ta leƙo domin ganin wace baƙuwar suka yi da safiyar nan. Don tun a jiya da daddare suka baro asibitin saboda yanayin sha'ani na kuɗi. Kut, dama ke ce? Kin hutashe da ni. Dama ina shirin zuwa gidan naki mu yi duk wacce za mu yi da ke. Amma tun da kin zo shikenan sai a fara. Me kike nufi da cewa mu yi wacce za mu yi? To ni ba wajenki na zo ba, wurin 'yar dabar gidan nan na zo. Da ta lahanta min ɗa, yana nan a kwance kaman ba zai yi rai ba. Ayyiriri, ko ma wa kike nufi ta min daidai. Duk da ba shi zai hana na fasa abin da na yi niyya ba. Ke, duk abin da ya faru ma Larai, ki bari sai daga baya, yanzu ba wajenki na zo ba. Oh, kina nufin baki ji abin da ɗan naki la'ananne ya aikata ba? Ko da yake ba za ki ji ba, saboda ba 'yarki ya yi wa ba. Yanzu da yake shi aka yi wa aika-aika, ai kin ji har kin zo neman ba'asin labarin. To in ma baki sani ba ki sani.
Ɗanki Rabilu, 'yata Hanifa ya farkata, kaman ya samu fanko. Saboda tsabar tashanci kuma ya yi gado. To ba zan yadda ba. Yanzu da kike cewa yana jinya, to yana warkewa zan ba wa gardawa sadaka su sake maida shi kwance. Don jinin 'yata billahillazi ba zai tafi a banza ba. Ke wai don kin ga na yi shiru ina jiran ki faɗi abin da yake bakinki? Aikin banza, saboda gadon kwaɗayi ya sa inda kuka liƙe masa ita. Dama aka ce ai ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu. Kuma da zaki ce wai gado, don ma abin kunyar kowa yana da shi a gidansu. Ko kin manta tsoho wanda baya saka wando sai babbar riga kawai saboda bin bazawarar ƙauye?
Hayaniyar ce ta fara yawa inda matan ƙofa kowacce take leƙowa don kashe kwarkwatar idonta. Da abin yayi yawa, faɗa ne ya rakume tsakanin Salame da Larai. Kowa yana tsinewa kowa albarka
Kamar wasu zakaru. Sai da mazajen suka fito kafin aka samu aka raba su da ƙyar. Kowa tana huci kamar shanu. Kai kai, me ya faru ne haka? Mu gidan nan babu dama.